Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Zargin wasu shanu da yin rawar banjo a gidan bulo ya yi sanadiyar barkewar rikici tare da jikkata mutane. Matashin nan da ake zarginsa da addabar al'ummar unguwar Dukawiya FCE ya faɗa koma alƙali, har ma ya samu tikitin zama gidan gyaran hali na shekara guda da bulala 80. Wata matar aure ta kai garar matar yayanta da 'ya'yanta bisa zargin ci mata mutunci a cikin gidan da suke zaune. Haka zalika, wani matashi da ake zargin ya ci zarafin wani kansila da kuma yi masa barazana ya fuskanci hukuncin ɗaurin talala da kuma bulala 30. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wata dambarwa kan yadda ake zargin wasu shanu da yin rawar banjo a gidan bulo wanda ya sanadiyar barkewar rikici tare da jikkata mutane uku. Lamarin dai ya faru ne a yankin Kuyan da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano, inda ake zargin wasu makiyaya da koro shanu zuwa gidan bulo abinka da dabba maimakon ta tsaya iya cin ciyawa, sai ake zargin sun hau bulo tare da rusa shi, kamar yadda mai gidan bulon da shi ma ya ce da ƙyar ya tsira ya yi bayani.
Abin da ya faru a taƙaice, Fulani ne suke zuwa gidan bulo na sun mun barna. Idan suka mun barna muka musu magana ko yara na suka musu magana, in bana nan sai su kama dukansu.
Wace irin barna?
Barna su tattaka mun bulo, kuma kowa ya san aka taka bulo ya tashi daga aiki. A taƙaice kenan, in na yi magana ko yara suka yi magana sai su bi su da duka. Ranar da abin nan ya faru, wannan na ƙarshen da ya ya zama abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda tsautsayi ma mutuwa ce za ta zo. Abin da ya faru, na zo bana nan na tarar da yara sun musu magana, sun kai mana barna. Na yi musu magana, su yaran suka yi musu magana suka kawo su da duka. To bana nan, ina dawowa, ina zuwa kawai ban kafa bashin ɗina ba, na sauka na bi su a guje, na riƙe guda ɗaya, na ce sai mun je gaban ma'aikata an mana sulhu tsakanin da su.
Su ma wasu mutane biyu da suka ce sun zo shiga tsakani don sasanci sun bayyana cewar.
Zuwa da 40 haka na safe, Halifa ya kira ni a waya yake ce min ina kusa ne, sai na ce masa eh ina kusa, sai ya ce da Allah na zo gidan bulansa. Ina zuwa daidai lokacin da na zo sai na tarar akwai wasu makota guda biyu su ma sun zo a mashin ɗinsu sun tsaya. Ashe rigima ce ta Fulani, sun fasa masa bulo har ya riƙe mutum ɗaya a ciki, tunda Fulanin da suka fasa masa bulan mutum ɗaya ne amma yana da yara, sai ya riƙe ogan sai ya ce sai ya biya shi kuɗin bulansa.
Ni ina zaune wajen sasantawa, suna sasantawa ana magana a kai su wajen hukuma, sai su Fulanin su kawo babura da yawa suka zo. Muna zaune kawai ba wani tambayar ba a ba wani abu, ko su kawo mu da doka.
Salisu Alaramma shine mai unguwar yankin Nakuyan ya bayyana cewar.
Abu ya faru da mai gidan bulo, yana cikin gidan bulansa yana sana'a, Fulani sai su dinga shigo masa suna farfasa ma bulo, yayi magana yayi magana ba su daina, kuma gudun nan ba labi ba ne. Ya musu magana ba su ji ba, ya musu magana ba su ji, suka sake dawowa suka shigo musu da yi musu magana, ya riƙe dan Fulani kwa ce sai an biya shi, shikenan suka dinga wa ƴan uwansu waya da junan suna towa da makamai suna ta saran mutane.
To a matsayinka na mai unguwa, wani mataki ka ɗauka?
Wallahi matakin da na ɗauka, magana ta domin Allah, yanzu dai kes yana gurin DPO na Fanshekara.
Alhaji Abdullahi shine arɗan Fulanin yankin ya shaida wakilin mu Abba Isa Muhammad cewa.
To labarin da muka samu dai labari ne da ma na gidan bulo, yara sun zo sun zauna yashi an ce su tashi, to nan dai hayaniya dai ta tashi. Don mu dai lawalin mu ne inda muke bi da dabbobi suna hita suna zuwa kiwo.
Wai ai zargin da ake kamar dabbobin naku sun tattaka bulo.
A'a, dabbobi ba su zo ga bulo ba, ba matsalar bulo ba ce, kawai matsalar yashi ne dai, an zo saman yashi ne yara sun zauna. To amma tun da ni har yanzu ban san gidan bulon ba, shi dai DPO ya zo. Shin ni abin da nake tunani lokacin da aya haniyar nan, to al'umma ka san in sun taru dole ana iya zuwa a taka, amma dabbobi dai ba taka bulo ba, amma shi mai gidan bulo ya ce an taka masa bulo.
Tuni dai batun ya je gaban baturen 'yan sandan Fanshekara, har ma rahotanni na nuni da cewar ya fara ɗaukar matakin da ya dace don gano bakin zaren tare da yi wa tufkar hanci. To Allah ya kiyaye gaba. A yayin da da dama cikin matasa suke ta faɗi tashi wajen ganin sun dogara da kansu ta hanyar kama sana'a, karatu da neman aiki domin taimakon kansu da danginsu.
Wasu kuma suka shiga ƙirƙire-ƙirƙire da kafa ƙungiyoyi domin tallafawa juna. Su kuwa wasu matasa daga Sokoto, wai ƙungiya suka kafa mai taken ƙungiyar munafukan jihar Sokoto. A cewar su sun ga komai na da ƙungiya amma babu ta munafukai, shi yasa suka kafa ta har suke alfahari da ita. Sun ce ma wai a yanzu sun fi Kano, tunda daman da an yi magana sai a ce wai akwai a Kano, sai ka ji ana cewa Kano ko da me ka zo an fika. To wannan karan dai Kanawa ba su isa su nuna musu ƙungiyar munafukai ba, don haka su sun fi su. A cewar su duk wanda ya shiga wannan ƙungiya dama sai idan shi munafikin ne, wa iyazu billah. Wai munafunci ma yanzu ya zama abin ado. Shin wai sun ma san menene munafuncin? Kullum dai malamai wa'azi suke akan irin wannan halayya. Amma dai ga shugaban ƙungiya ku ji daga bakin shi.
Gaskiya ga ƙungiyar mun yi ta na saboda murada na mutane, don saboda tun yawa ga ƙungiyar ta yi trend, duk wanda ba munafiki ba bai zama muna. Yanzu kai kan yanzu aka sai mun hita mai munahucin ka.
Eh to haka ne.
Abubuwan ga ƙungiyar in ana hira murmushi, in ka daga kuma munahukcin.
A nasa ɓangaren Malam Kabiru Abdullahi Umar, malamin addinin Musulunci nan da ke nan Kano, ya ja hankalin waɗannan matasa akan wannan ƙungiya da suke alfahari da ita, wa ita ƙungiyar munafukai.
Wayannan 'yan uwa namu, kuskuren da suka yi guda ɗaya ne. Na san ba su da masaniya, munafunci kashi biyu ne. Akwai munafunci da yake fitar da kai daga musulunci ka zama zindiki. Na san ba wannan suke nufi ba. Suna nufin munafunci na a ringa yi da mutane ko wani abu da kamar wannan. Irin munafuncin baya fitar da mutum daga musulunci, sai dai za a kira shi da fasiki. Su yanzu wayannan mutanen sun siffata kansu da siffa ta fasikanci ba tare da sun sani ba, kuma irin wannan hatsari ne. Abin da nake so ga wayannan mutane, su ji tsoron Allah, saboda wannan abin da za su assasa hatsarinsa, duk wanda ya shiga cikin wannan suna fada kamashi na zunubi.
To da yawa dai daga cikin matasa na fadawa irin wannan abin ne domin neman content ko kuma a ce trending, wasu kuma rashin ilimi wanda zai sa su kasa fahimtar cewa abu daidai ne ko akasin haka, ko kuma hukuncin da abin yake da shi a addini. To rashin ilimi dai ko a ce jahilci ba hujja ba ne, Allah ya sa mu dace. Idan muka tsallaka kotu kuwa, can daga kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini. 'Yan sanda ne suka gurfanar da Bashir Buwara Gadon Kaya ɗauke da takaddun tuhuma guda huɗu, wato shiga gida ba da izini ba, da sata, da kuma samunsa da makami. Kuma bayan karanto masa ya amsa laifin shiga da kuma sata, amma ya musanta laifin samunsa da makami. Mai shari'a ya kafa masa shaidun ikirari ya kuma yi masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara da bulala 40. Haka ma laifi na biyu wata 6 babu zaɓin tara da bulala 40. A laifin da ya musanta, kotun ta buƙaci masu gabatar da ƙara su kawo shaidarsu, ta kuma sanya ranar 17 ga watan gobe domin sake gabatar da shi. Kotun kuma ta umarci a baiwa mai ƙara kayan da ya satar masa. Tun da fari dai an same shi da shiga ɗaya daga cikin gidajen unguwar Dukawiya FCE, wato gidan Manir Ahmad, ya kuma satar masa wasu kaya, ciki kuwa har da wayan naira 110,000. Kuma bayan ya gudu ne ya shiga wani kango da ke makota da unguwar, a nan ne 'yan sanda suka kama shi da wani makami. To Allah ya raba mu da son zuciya. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci, alabashi idan muka dawo za mu ɗora da batun kotun. Barkanmu da dawowa. To duka dai daga batun kotun, inda a nan ma 'yan sanda ne suka gurfanar da Abdullahi Jibrin Hausawa bisa tuhumarsa da razanarwa. Kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa nan take, hakan ya sa alkali Shamsuddin Ado Abdullahi ya masa horo da ɗaurin talala, inda aka saka shi a makarantar Islamiyya na tsawon wata 6. Haka kuma ya umarci a tsalala masa bulala 30. An dai same shi da yi wa kansilan Gwale barazana wai zai kashe shi saboda sun samu wani saɓani. To wannan kenan. A nan ma dai wata matar aure ce ta kai ƙarar matar yayanta da 'ya'yanta bisa zargin ci mata mutunci a cikin gidan da suke zaune. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wani.
Matar mai suna Amina Muhammad da ke unguwar Fagge ta garza babbar kotun shari'a musulunci da ke Fage ƙarshen jagorancin alkali Nasir Muhammad, inda ta yi ƙara ta kai tsaye, kuma ta yi ƙarar Hajiya Murja da kuma 'ya'yanta. Ta kuma bayyana kotu cewar wadda ta yi ƙara ta yi aure a cikin gidansu, sai take zargin ta gayyato 'ya'yanta waɗanda ba 'yan gidan ba suka zo suka dinga cin zarafinta, har ma a cikin 'ya'yan akwai Khalid wanda ake zargin ya ce zai sassaɓa wa ɗanta wato Muhammad kamanni. Haka kuma akwai 'yarta Shafa, ana zargin ta ce ba ta da control, domin kuwa za ta iya mutum tsirara duk tsufansa. Kuma lamarin ya faru inda ake zargin ita mai ƙara da kuma ita Murja sun samu wani saɓani a can baya. Bayan faruwar wannan rikici, rikicin ya kai su har ƙofar gida ana bikin sallah babba. Hakan ya sa jama'a suka raba su, kuma ta ce tun lokacin babu abin da ya faru sai yanzu ita wadda ta yi ƙara ta sake tayar da rikici. Don haka take roƙon kotu a yi musu tsakani. A nan ne lawan da aka yi ƙara ya roƙi a ba su wata rana domin su je gida su yi sulhu, tunda magana ta cikin gida ce. Kotu kuma ta sanya rana na 27 ga watan 7 na wannan shekarar domin samun daidaito tsakaninsu.
To na gaida babana. Su kuwa masu sayar da gadajen nan da Fahad Ogan Ɓoye ya saka su yin gadaje da za a yi auren gata na Sanata Barau sun shigo da kokensu a kan rashin kiransu da sanatan bai yi ba tun bayan da ya ji bayanin abubuwan da ke faruwa. Sun ce har zuwa wannan lokaci ba su ji daga gare shi ba. Bayan kuma halin kuncin da aka saka su a ciki da kuma irin tarin bashin da suke ɗawainiya da shi.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda Usman Hudu ya zo ya ɗebi kayan gado a gurina. Wannan ice Fahad Ogan Ɓoye ne ya ɗauko a auren gata da za a yi daga gidan Sanata Barau Jibrin, ya zo masa da su. To mun bi, mun bi, mun bi, har yanzu kuɗin mu bai fito ba. Saboda ni ma akwai kaya na maƙotana na gadon da na zo na roƙe su arziki, na ce to ga wata kwangila ce ko wani aiki ne na auren gata da wani Fahad Ogan Ɓoye ya ɗauko, ya ce ya zo jingina da shi a Sanata Barau ɗin. To da haka muka saki jikinmu muka zo muka karɓi kaya har na maƙotanmu.
Yarjejeniya duk da aka yi da jama'a, abu ya zanto tun gaskiyarmu tana fitowa fili sun gane cewar a gaskiyar muna faɗar gaskiya ta zo an gane cewar ƙarya muke. Yau haka zaman kasuwan nan ba ma iya yi, muna ɓoye kanmu bisa ga haka. Saboda haka mai girma sanata, don girman Allah, don girman Allah ka shiga wannan lamarin ka fidda mu daga cikin wannan yanayi, ka share mana hawayenmu ta wannan fuska.
Sun kuma ce bayan wannan asara da suka yi har zuwa wannan lokaci wasu da dama suna ta karɓan kuɗaɗe a wurinsu domin wai haɗa su da shahada'un gidan domin a biya su haƙƙinsu.
Mun shiga cikin wani hali na kaka na kai saboda dukiyarmu da muka zuba a ciki, har yanzu ba wani abu da aka ɗauka aka bamu. Don haka muke roƙon mai girma Sanata Barau da ya dubi girman Allah, ya dubi girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da mu daga cikin wannan hali don mun san mai tausayi ne shi.
Domin wannan kaya ne mun ba da shi dan da sunanka ne, mun san kai mai yi ne ko mai jin kan mutane ne, ba mutum ba ne mai wofantar da mutane, mutum ne mai ɗaukaka jarinsu tare da tallafa musu a tallafa mutane. Da wannan ne ya sa soyayyarka muka yi wannan kaya muka bayar da su, saboda haka ka shiga lamarin.
Suna fata wannan koke nasu zai isa kunnuwan Sanata Barau domin a zauna a san abin da ake ciki. To da fatan zai isa kunnuwan shi. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Sa'adatu Uba Su'ad da take neman kuɗin magani, tana fama da cuta, naira 22,000, ta ce ba ta da hali, da fatan za a taimaka mata. Sai kuma wata baiwar Allah ta shigo da 'ya'yanta 'yan uku take neman madara, ta ce ba su da hali, ga 'ya'yan su ma sun fara shiga halin yunwa, da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da aka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Amina Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.